To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano ya aika wa arnan Najeriya zazzafan saƙo bayan kashe musulmi da suke yi a jihar Filato. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya aka wayi gari wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari a jihar Filato, inda suka kashe arna sannan kuma suka kashe musulmi. To amma kuma daga baya sai aka samu wasu Kiristoci waɗanda ba sa kishin ƙasa, inda suka tsatstsare hanya, duk wani musulmi da ya zo zai wuce su faɗa shi da sara kuma su faɗa shi da suka, a ƙarshe su kashe shi. Abin da zai baka haushi shine su dai waɗannan arna ko da wane lokaci har yanzu ba su yarda da zaman lafiya ba. Su suna ganin kamar tashin hankali lallai shine mafita, wanda kuma lallai tashin hankali ba mafita ne gare mu ba mu 'yan Najeriya. Domin duk ƙarfinka, duk wani abu da kake gadara da shi, matuƙar aka ce ana rigima, to wannan abun za a wayi gari zai tsaya. Domin mu a nan arewacin Najeriya za ka ga duk irin abun da zai faru, musulmai ba za su taɓa ɗaukar makami su je su kama wani arne su kashe ko wani kirista ba. Domin kowa ya san a nan arewacin Najeriya babu ranar da za ta fito ba ka ga an kai hari ba, an kashe musulmai da dama, amma kuma musulmai ba su taɓa zuwa suka tare hanya ba in sun ga wani kirista su kama shi su kashe shi, saboda sun san cewa lallai ba zai taɓa yiwuwa a ce kiristoci su suke kawo musu wannan hare-hare ba, sai da ce 'yan ta'adda su suke kawo wannan hare-hare. Amma su kan kiristoci duk inda aka ce sun fi musulmi yawa, to za ka ga wannan yankin babu zaman lafiya. Kullum haka kawai da an musu laifi sai su ce lallai musulmai ne suka aikata wannan laifi, sai su faɗa kansu da sara. Saboda idan kun lura, mu a ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci 'yan sanda da sojoji za ka ga ba sa aiki a ɓangaren da arna suke. Mafi yawanci aikin su sun fi dagewa ne a inda musulmai suke. Domin mu yanzu a arewacin Najeriya za ka ga ɗan abu kaɗan ne zai faru, take yanke za ka ga an turo 'yan sanda sun kama musulmai ko da wani lokaci suna cin mutuncinsu. Amma su a can yankin da arna suka fi yawa, sai ka rasa dalili ya ake yi a ce duk 'yan sandan da ke wannan yanki da sojoji har a ce an kama musulmanmu ana kashewa, amma ko ba su taɓa ɗaukar wani ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba. Kowa sai a zira mishi ido a ce lalle zai dinga yin abin da ya ga dama, wanda kuma kowa ya san cewar dokar ƙasa bata baka dama ba idan an maka laifi ka je kai ramuwar gayya. Abin da ta baka dama shine duk wanda kake zargin ya aikata maka laifi, ko ka kama shi ko da baka kama shi ba, lallai ka garzaya ka kai shi kotu, domin ita kotu ta yi bincike, in ta kama da mutum da laifin da kake zargin sa ta yanke masa hukunci. To amma sai ga su wannan arna kwata-kwata ba sa bin tsarin doka, da zarar suna zargin ka kawai za su faɗa ma da sarar da suka su kashe ka. Idan ba ku manta ba, ko cikin watan azumin nan haka ta faru, inda wasu musulmanmu sun dawo daga wajen karatu, haka aka tare su aka yi musu yankan rago, ɗaya ma aka cire kansa, wannan har yanzu ba a ga kan ba, sai dai aka ga uwar jiki. Sannan kuma wasu matafiya wanda su ma 'yan kasuwa ne za su tafi wajen kasuwancinsu, haka aka tare su a mota inda aka harbe su da bindiga aka kashe su. Mu za ka ga mu a nan arewacin Najeriya ko da harba ruga ne kace za ka siya domin ka kare kanka, za a ga mu 'yan sanda ba su taɓa bari ba. Sannan kuma munafukan cikinmu ko da wani lokaci su suke zuwa su ga ma 'yan sanda cewar wane ya mallaki bindiga, kuma su ce maka ɗan ta'adda ne. Take yanke za ka ga jami'an DSS sun zagaye gidanka, wanda za a zo a kama ka, wani lokaci a kama iyalanka da dama. Kuma duk wanda aka zo aka yi mishi irin wannan kamu, to wani ma idan ya tafi har abada ba zai dawo ba. Abin da ke faruwa kenan, shi yasa kake gani kullum arewacin Najeriya muna ta cutuwa, kuma wannan cutar da kuke gani muna yi kullum ba za mu daina samun ta ba. Domin menene? Kanmu ya riga ya rabu. Kuma duk abin da aka ce za ku yi shi in dai babu haɗin kai, to lallai wannan abin ba za a taɓa samun nasara ba. Domin duk abin da ka san cewar yanzu za ku haɗa kanku guri guda, to ko da aikin ɓarna ne, in Allah ya so yarda, a farko sai kun samu nasara, sai dai a ƙarshe ne Allah ya tona asirin ku. Domin su kansu wa'annan 'yan bindigan da kuke gani kullum suna kawo hare-hare, suna kawo mutanenmu suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. Ba wai sun fi ƙarfin talakawan Najeriya ne ba, a'a, abin da suka fi talakawa shine kawai haɗin kai, da shine suke amfani da shi kawai suke yaudarar talakawa. Kullum suna kama suna kashewa. Abin da zai baka haushi, su wannan 'yan bindigan da suke kawo hare-hare kullum fa abin nan yin shi suke, ko ba daina shi suke yi ba, ko ba su da niyyar dainawa, domin dai an sha neman su.
A zauna da su a yi sulhu akan su daina kawo wannan harare. Amma za a ga an yi wannan sulhun aikin banza ne. Wata ɗaya, wata 2, za a ga an ci gaba da kawo harare kamar yadda aka saba. Duk da dama idan za a yi wannan sulhun, ba wai duka 'yan bindigan ne suke da a yi sulhu da su ba, a wasu ne daga cikin su suke bari a yi sulhun nan. Sannan kuma kai da aka yi sulhun da kai, kai ma baka isa ka aje makamanka ba. Dole sai dai ka ɓoye makamanka a cikin gidanka, domin idan ka kuskura aka yi sulhu da kai, lalle ka aje makamanka, to wasu 'yan bindigan za su iya kawo maka hari, kai ma su kashe ka, su ce dan me yasa za ka yi sulhu kuma su ba su yarda da wannan sulhu ba. To abin da ke faruwa kenan, shi yasa kake ganin gaba kura ba saki. Kuma wani lokaci ma ko da an yi sulhun nan, su kansu jami'an tsaro za ka ga sun je daga gaba suna bin 'yan ta'addan nan suna kamawa, su ce wai a'a, ai da macen tsohon masu laifi ne, yanzu an kawo hari, su ne suka kai wannan harin. Kuma ko da ba su ne suka kai wannan harin ba, saboda mu ƙasar nan tamu Najeriya, cin amana da cin hanci mu a ƙasar nan tamu Najeriya a nan ne ya tare. Domin yanzu za ga ɗan sanda ne, ga aikin da aka sa shi, kuma ga aikin da ya ɗauki alƙawari a kansa, zai kare rayukan al'umma, zai kuma kula da dukiyarsu. To amma saboda tsabar abin kunya da aka saba, sai ga ɗan sanda ya tare hanya, yana kai masu mota ko masu mashina, yana karɓar naira 100, 200. Wani lokaci kuma sai ga wai har ma ba a bashi cin hancin nan ba, saboda ya samu dama ƙasar nan tamu Najeriya babu doka, sai ga ya daga bindiga, sanadiyar haka ya harbi taya mutum. Wani lokaci kuma a'a, kai kanka direban ya harbe ka, ya kashe ka. Duk a ƙasar nan tamu Najeriya ake irin wa'annan abubuwan. Abin da zai baka haushi shi duk wanda zai tare kai ma irin wannan abun, shi fada shi ne ke a matsayin ka, shi ma fa ba zai so ga mishi irin wannan abu ba. Gashi kuma ko da wani lokaci malaman addini suna fitowa suna bayani, duk wani abu da kasancewar wannan na zalunci ne, ko kuma in ka shi zaka musguna ma dan uwanka dan adam ne, to lalle kar ka kuskura ka yi shi a matsayin ka na musulmi, domin annabin Allah bai koyar da haka ba, sannan ko bai yarda da ai haka ba. To amma za ga kwata-kwata yan sandan mu, za ga a zahiri wasu daga cikin su gashi suka nuna cewa lalle su musulmai ne a bakin su, amma kuma lalle a zahiri irin abubuwan da suke gudanarwa wanda ko arna ba su yarda da shi ba, shi za ga suna gudanarwa. Domin yanzu ni na tabbatar cewa inda a ce yan sandan ƙasar nan Najeriya da alƙalai da lauyoyi kowa zai gyara halinsa ta ɓangaren shari'a, to ina tabbatar da an samu sauƙi. Amma za ga mutum an cuce shi a ƙasar tamu Najeriya, ya ɗauki ƙara ya kai kotu, amma sai ga ana dinga wahalar da shi. Yau za ga akan shari'a ana ƙasar tamu Najeriya, sai ga ana jan shari'a wanda sai a kwashe shekaru 10 ko shekaru 20 ana shari'a kan abu guda. Wani lokaci ma kai da kai karan lalle har ka faɗi ka mutu, ko kuma wanda ake karan ma a ƙarshe faɗi mutu, kana ji kana gani, dole ka haƙura da wannan abu. Wanda kuma wani abun ya kamata lalle da an je zama ɗaya, zama biyu, a ce lalle an yanke hukunci, kowa san matsayinsa. Amma saboda tsabar san ran da muke fama da shi, sai ga a dinga jan shari'a, yau in ka zo a ce ma kaza ne, gobe in ka zo a ce ma kaza ne, haka fa ake ta irin wa'annan walawala. To shi sa da dama za ga mutum yanzu an cuce shi, lalle ya tabbata an cuce shi, kuma kowa na da shaida, za ga ya haƙura, lalle ba zai tafi kotu ko gurin 'yan sanda ba, saboda idan ya je ya san dama buƙatar shi ba ta biya ba. Wanda kuma a ƙarshe za a dinga maka wayo ne, yau a ce ka kawo 10,000, gobe a ce ka kawo 20,000, haka za a dinga karɓar kuɗin ka. Wanda a ƙarshe za ga duk abin da ka tara sai ya ƙare a hannun 'yan sanda. Na farko ga wacce cutar da aka yi ma, sannan kuma ga ɗan abin da kake da shi da an ƙwace. Sannan kuma duk da aka ce ma za a je wajen 'yan sanda ko kuma za a je kotu, za ga kwata-kwata a ranar nan ba za ka fita wajen kasuwancin ka ba, haka za ka dinga asara. To idan ka lissafin cewa lalle asarar nan ya fi riban da kake samu yawa, a ƙarshe kana ji kana gani dole ka haƙura da wannan zaluncin da aka yi ma. Abin da ke faruwa kenan. To shi yasa wasu kuma suke gani lalle da su je su haka su bata lokacin su, to kwanda su ɗauki doka da hannu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
A ƙarshe, dangane da abin da ya faru na harin da aka kai garin Plateau, a ɗazu na yi magana da safe, kamar yadda duk wanda yake bibiyar social media da shafukanmu ya gani. A yanzu abin da ya sa na zaɓi na ƙara yin bayani a karo na biyu, already dama addu'a ta gabata ga waɗanda harin ya ritsa da su, dangane da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya suka rasu da waɗanda suke kwanciya a asibiti. Ba na so na tsawaita, amma saƙona na yanzu kai tsaye zai tafi ne ga waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda kuma cikinsu suke zargin cewa kai tsaye wannan harin musulmi suka kai su, ko in ce musulmi ne suka kai musu, wanda ko shakka babu waɗannan mutane rashin adalcinsu ya fito fili, zaluncinsu ga al'ummar musulmai na Najeriya, ko in ce na arewacin Najeriya, ya fito ƙarara. Abin da ya sa na faɗi haka shine, wannan harin da aka kai, babu ɓangaren da ba a kashe masa al'umma ba. An kashe wa ɓangaren musulmai mutane bila adadin, kamar yadda su aka kashe musu ƙwayayyakin mutane. Yadda suke da waɗanda suna nan kwance a asibiti, haka musulmai a wannan harin suna da waɗanda suna nan kwance a asibiti. To amma abin da ya ban mamaki, da su waɗannan waɗanda ba musulmai ba ɗin nan, waɗansu a cikinsu suke ɗauko waɗansu tsofaffin maganganu wanda waɗansu cikin musulmai suka yi tun Harin da 'yan uwansu Kiristoci suka kai suka kashe al'umma a kasuwa a cikin garin Filato a lokacin azumi. Mutane ransu ya ɓaci, suke waɗansu maganganu. Saboda haka sai suka ɗauko wannan bidiyon saboda zallar rashin mutunci da rashin adalci irin nasu. Saboda haka sai suke yankewa waɗancan mutanen hukuncin da cewa su suka kawo wannan harin. To, abin da nake so in gaya waɗannan mutanen a taƙaice, ba sai na yi dogon bayani ba, su sani kaɗai in aka ɗauko maganganun da Ezekiel da shi da wannan ɗan American suka yi kafin kwana 3 da kawo wannan harin, shi kaɗai ba tare da kowane irin dalili ba, in ba kowace hujja, ya tabbatar da idan za mu yanke muku hukunci irin yadda kuke yanke wa musulmai kai tsaye, wannan hujja ce na abin da su Ezekiel da wancan faston ɗan Amerika abokinsa suka faɗa kafin ranar, suka zuga Kiristoci, suka nuna cewa Kiristoci za su koma ɗaukan mataki da kansu. Wannan shi yake nuna cewa lallai da Ezekiel da wancan faston suna da hannu a wannan kisan idan muka yanke muku hukunci irin yadda kuke yanke mana. Sannan bayan wannan, abu na biyu, wannan abun na faruwa, shi wannan abokin Ezekiel ɗin, wannan arnan, wannan ɗan American, abun na faruwa da 'yan mintuna ko da 'yan sakanni, ko ka ce da 'yan mintoci ƙasa da minti 30 a daren, sai gashi wannan arnan ɗan American nan, sai gashi a wurin. Wanda ni na yi imani da Allah, idan cikin malaman musulmi ne, bayan sun yi irin wancan kalaman da su Ezekiel suka yi, wataƙila a ce shi wannan musulmin, kamar yadda na faɗa a ɗazu da safe, yana da aboki Balarabe ya kawo masa ziyara, suka haɗu suka yi irin kalaman da su Ezekiel suka yi. Harin na faruwa sai aka ga wannan Balaraban a gurin yana irin maganganun ɗan American ne yake. Duk duniya in sun taru, babu wanda zai sa arnan Najeriya su yadda cewa ba musulmai suka kai musu wannan harin ba, domin suna da tambayoyi kamar haka, kamar yadda mu ma muna da tambayoyi kan wannan ɗan America. Shin shi wannan ɗan American dama gidansa yana gurin? Gidansa na gun, ko shi ɗan Najeriya ne? Dole ya zama na cewa ko dai a hotel yake kwana, ko kuma wani cikin fasto fasto, wani cikin arna ya bashi gidan da yake kwana, ko kuma yana kwana a wani gurin daban ba nan ba. Idan gidansa kusa da gurin yake, to shi yake nuna a cikin gidan da yake a nan ne suka haɗa suka kitsa kai wannan harin, shi wannan ɗan American da muka gan shi a nan. In kuma gidansa ba nan yake ba, to shi yake nuna shi wannan ɗan American sun zo ne tare da waɗanda suka kawo wannan harin, tare suke, domin abin na faruwa mun gan shi a wurin. Amma a lokacin da babu wani musulmi wanda ake zargi da waɗansu kalamai irin na Ezekiel wanda aka gan shi a gurin, sai ga su sai Ezekiel bayan an kai harin, sai ga shi sai ga abokinsa wanda dama sun ci alwashin za su yi haka, sai ga su a gurin. Amma saboda rashin adalci irin naku, ba ku zargi dan uwanku ba, ba ku yi tambayar me ya kawo dan uwanku gurin ba, amma sai kuke ɗauko bidiyoyin waɗansu musulmai waɗanda suka yi wata magana a wani guri ta daban, sai kuke alakanta su da wannan harin saboda tsabar ba ku da adalci. Wanda ta bayyana ƙarara, Amerika ta fita, ko in ce ɗan majalisar Amerika ya fita ya ce Amerika ke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda a Najeriya. Sannan sai ga fasto ɗan Amerika ya zo, shi da Ezekiel sun yi meeting. Bayan sun gama meeting da kwana 3 ko kwana 2, an zo an kawo hari an kashe mana al'umma. Amma duk da haka a yanzu kuma kuna cewa mu mutanenmu musulmai ne, Fulani ne. Domin in kun ce Fulani, ba kwa nufin Fulani Kiristocin cikinku, domin na ga addinin Kiristanci ya koma bayi da bambanci da APC a Najeriya. Duk laifinka, kamar yadda duk laifinka in ka koma APC an wanke ka, haka ko ɗan daba ne kai, ko ɗan ta'adda ne kai, ko ɗan fashi da makami ne kai, a yau in ka shiga cikin Kiristanci to wankakke ne kai da mai, shafaffe ne kai, wankakke ne kai da ruwa, an shafaffe ne kai da mai, mai gaskiya ne kai. In ba addini irin na Kiristanci ba, a ce Ezekiel tsohon ɗan fashi wanda tun 1980 da kansa ya fita ya ce tsohon ɗan fashi ne shi, yaron anini ne, amma yau an waye gari shine jagoran jihadin Kiristoci. Kaga kenan Ezekiel mutanen da bai samu ya kashe lokacin da yana yaron anini ba, yanzu ya samu dama, America ta ɗore masa gindi da shi da faston abokinsa, saboda haka yanzu za su ci gaba da kashewa. Wannan shine lissafi, wanda kuma idan irin wannan lissafin zamu yi muku, irin wanda kuke wa al'ummar musulmi, akwai fa a 'yan kwanakin nan akwai kisa wanda kuka yi wa al'ummar musulmi na zalunci wanda ba mu manta da wannan kisan ba, wanda al'ummar musulmi mu muna da haƙuri, muna da hangen nesan da zaman lafiyan ƙasar muke so. Kadai idan muka kalli abin da IPOB ta yi can shekara 2 ko 3 da suka wuce, akwai wata mata da ana gaya mata Harira, 'yar jihar Adamawa, wanda 'yan IPOB 'yan uwanku ne, arna ne 'yan uwanku, suka kama wannan matar suka kashe ta, tana da ciki, suka farke cikin, suka ɗauko ɗan jinjirin ɗan tayin suka yanka shi, da 'ya'yanta guda uku tana tare da su, suka yanka ta. Arna ne 'yan uwanku suka yi mana wannan ta'addancin.
Amma ban fito mun ce arnan Najeriya gaba ɗaya 'yan ta'adda ne ba. Bayan Harira, akwai 'yan Oromi da aka kashe mana mutane yau shekara guda kenan. 'Yan Oromi aka tare mana mutane sama da mutum 20, suka arna 'yan uwanku suka yanka su a Oromi a garin Edu. Har yanzu shiru kake ji, malam ya ci shiru, amma a wannan magana. Amma ba mu fito muka ce ku arna dukan ku kuka kashe mana, ku ne 'yan ta'adda ne ku ba. Amma saboda kuwa ku da kunya, mu idan wani ya zo ya kashe mutane, ko da a cikin ku ya kashe al'umma a arewa, za ku ce mu ne. Bayan Oromi, akwai mutanen mu 'yan maulidi da sun zo Abuja sun za su tafi, suka bi ta Jos. Su ma shekara 3 da suka wuce ko na mai kama da haka, daga gurin maulidi ne suka tafi daga Abuja, suka tafi ta ko dai farar gada ko gada biyu, na manta sunan gurin. A cikin garin Jos suka je wucewa, muna kallo aka kama 'yan uwanmu, arna 'yan uwanku suka kama su, suka dinga dandasa kansu da bulo, da bulan suminti haka suka kashe mana mutane.